Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, muna farin cikin sake kasancewa da ku cikin shirin Tauraro na wannan makon. A wannan satin tauraron mu daga jihar Plateau ta fito, ma'aikaciya ce a hukumar ɗaukar ma'aikata da ke jihar Plateau. Ku kasance da mu mu ga yadda hira za ta kasance da tauraruwar tamu.
Sunana Joyce Nanre Yarnap. An haife ni a ranar fari na watan September 1961. Iyayena lokacin suna aikin asibiti a Kaduna. Ina da 'yan uwa guda biyar, 'yan mata mu huɗu, maza kuma mu su biyu. Although na rasa ƙanuwata guda ɗaya. So yanzu muna nan mutum biyar. Na fara makaranta na a Kaduna 1966. Daga nan muka dawo Jos lokacin da aka kirkiro Plateau State, Benue Plateau State. Muka dawo Jos, na zo na ci gaba a Jos a St. Luke's Primary School a Jos daga 1968 zuwa 1972. 1973 kuma na koma secondary school a St. Louis College a Jos a nan. Daga nan na wuce School of Preliminary Studies na Keffi, wanda yake Nasarawa State a yanzu. Daga wurin kuma na wuce University of Lagos. Daga University of Lagos ne na dawo na zo na fara aiki. Na fara aiki da Kabo Airlines. Daga Kabo Airlines na bi na koma tukuna na dawo National Directorate of Employment a 1987. To daga 1987 zuwa yau ina National Directorate of Employment. So tarihi na kenan. Lokacin da nake girma, abin da yake bani sha'awa shi da inda na ga iyayena da al'umma lokacin ana daraja ɗan adam. Akwai ladabi, akwai tarbiyya. Ladabi ma manya waɗanda suke gaba da kai, da na ga yanzu yaran yanzu sam sam sam. Kuma akwai lokacin kuma akwai kishin kasa. Banda kuma kishin kasa, akwai kishin ƙarin ilimi. Kowanne yaro dai yana ƙoƙari ya ƙara ilimi, amma ba yanzu ba. Yanzu da yawan kallon talabishin ɗin da menene, ba wai suna neman ilimi ba ne, a'a, irin ilimin da yaran yanzu suke nema, suna nema a'a, mu ma mu zama kaman wani. Amma namu ilimin lokacin kowa yake nema inda zai samu 'yancin kansa, ya ƙirƙiro da wani abun da yake cikin zuciyarsa bisa ga baiwan da Ubangiji Allah ya bashi. Tun da nake ko na so in yi aiki a aikin yaɗa labarai. Kuma da na samu aiki a National Directorate of Employment, an bani aiki as information officer na yaɗa labarai, amma ba inda dama na fahimci abin ba ne. Amma da na zo na fara aikin nan, sai na ga eh, aikin nan kan gaskiya kan ya taimake ni. Domin menene? Aiki ne da ake hulɗa da jama'a, kuma jama'a da suke neman taimako na neman aiki. Yanzu dai kowa ya san wai fannin neman aiki shine babban matsala a cikin kasan nan da ƙasashen duniya duka-duka. So aiki da mutane haka gaskiya kan ya taimake ni sosai. A gaskiya inda na fara, me yasa na fara? Ni dai kawai na ji ana ɗiban mutane, kuma lokacin ina aiki da Kabo Airlines, kamfani ne mai zaman kanta. Kuma lokacin na yi aure, ina da 'ya'ya, na ga kai gara aikin gwamnati. Me yasa aikin gwamnati? Aikin gwamnati lokacin tana da lokacin tashiwa, lokacin da zaki zo aiki, lokacin tashiwa. Ko gani nan da 'ya'ya. To na so in samu Aikin da zai bani lokaci in zauna don in tarbiyyar da 'ya'yana inda ya kamata. Amma aikin kamfani ai baka isa ba, kowane lokaci an ce tashi tashi za ka yi. Shi yasa na nemi wannan aikin. Kuma da na zo na samu nan na yi application aka min ya an fara an kirkiro National Directorate of Employment sabo kenan. Da na sa application an kira ni interview, aka ɗauke ni, sai na fara. Bai mun wuya ba. Gaskiya babban matsalar da na samu tun ina ƙarama shine as mace, ko menene zaki sai a ce miki a'a a'a ke mace. Akwai abubuwa da yawa a zuciya na da nakan yi tunanin su, ko ina so in yi wani, ina son kirkiro da wani abu sabo, sai a ce min a'a mace, sai a gan shi kamar rigima. Na samu wannan. Kuma ina mace, in aka zo ko a wurin aiki ma in ana wani abu sai a tura mazan ne su tafi. Kamar lokacin da aka fara National Directorate of Employment, za a yi tafiya, za a je ƙauyuka, a je aiki, a yi mai, sai a ce a ke mace ki zauna a gida. To ba wai ba zan iya yin aikin nan ba, sai a ce ke mace ki zauna a gida. To na dinga zama din na yi dinga yin har Allah ya sa na zo na kai wannan lokaci. Amma yanzu da na zo na kai wannan matsayi, ba in na yi tunanin wani abu kuma na auna shi a zuciyana na ga yana da kyau, nakan je yi shi, nakan idar ne kawai. A nasarori gaskiya na gode wa Allah a wannan kujerar da na zauna, domin idan na shiga na yi magana yanzu ana ji. Yanzu kamar yanzu akwai wata sabuwar abun da na kirkiro, kuma na gan yana kamar inda Bature yake ce yana cin wuta, yana kama wuta. In kuka duba mata akwai sana'o'i da yawa. Rashin aikin nan sai a dinga ce a'a kai kasuwanci, kai kasuwanci. To in kowa yana sayar da sayarwa, wa zai saya daga wajen wani? Sai na duba akwai abubuwa da yawa da da muke da su na da da muka ba su, irin su yin su daddawa, su kukanmu na da da menene su. A nan Plateau muna da irin kamar su man atili ne, man riɗi ne, man kaɗanya da su abubuwa da suna da amfani sosai, duk mun ba su baya. To yanzu abubuwan da na fara kirkirowa kenan domin kar su mutu, kan sana'o'in nan su mutu, mu nemi inda za mu gyara su, mu sarrafa su don mu sayar ma mutane. Kuma na gan yana tafiya sosai. Ga yin su yaji, inda za a yi yaji a gyara shi. Mata yanzu a Plateau sun fara yi, ana sarrafa yaji, ana sarrafa kuka, su kalkashinmu na da da su dai abu dai makamantansu da yawa. Abubuwan da muke yi yanzu kenan, kuma gaskiya yana da yawa, kuma yana buɗe hanya. Mata yanzu suna samun hanyar aiki da mun kamar wanda muka samu, watan da muka samu yanzu a Kanam da take mana yaji da menene, ai ba ita kaɗai ba ne. Da ta fara tun tana tare da 'ya'yanta tana yi, tana daka, tana menene. Yanzu haka a inda take tana da ma'aikata guda 15. To kaga wannan babban nasara ne ko? Eh, matsalolin da dama na lissafa su ɗin nan ne aka ga mu mata, a'a mace dai bai kamata a ganki a cikin mutane ba, baki ma kamata ma ki tunani ma kanki ba. In kika tashi sai dai a rubuta miki a mika miki ki yi. Kin tashi da safe ko abincin nan ma da ke ce kike dafawa, wai sai inda mai gidanki ya gaya miki yau ga abin da za a ci, yau ga abin da za a yi, kuma ma zai gaya miki ma inda yake son shi. Yau za a yi min shinkafa ne amma a yi shi fari, a yi menene, ga abin da za a ci. So sai yasa mata ba sa ma tunani, kwakwalwan nan da Allah ya ba su ba sa amfani da shi, sai ya daskare kawai ya zauna a wurin. Babban matsalan da ni na gani kenan a rayuwar mata. Amma in aka ba mace lokaci, ka ba mace zarafi ta zauna ta yi tunani, ta yi nazari, da mun ka tuna mace fa ita ce Menene ake ce da ita? Kamar ita ce mahaɗin rayuwa. Tana hudda da mazan, tana hudda da 'ya'ya, tana hudda da mahalli, tana hudda da ko menene. So in ka zauna ka bar mace, ka ba ta lokaci ta zauna ta yi tunani, ka ba ta zarafi, abubuwan da za ta ƙirƙiro maka da shi za su fito da kyau. Mata masu tashiwa, lokacinmu na jiya ba kaman yau ba ne. Yanzu an gane matan ana barinsu su je makaranta, ana jin su, sai dai wani ƙaryan da kuma aka koya ma 'yan matanmu shine komai ya kamata a musu. To ni shawaran da zan ba kowace 'ya mace shine ki ƙara ma kanki ilimi, ki gina kanki. Inda Allah ya sarrafa ki, kina mutum ne complete, kina da ƙwaƙwalwa, kina da baiwa kala-kala. Ki zauna ki ilimi, ki gina kanki, ki gina mahallinki, ki gina kasa. Kar ki zauna wai kina jira a'a sai an kawo min. Akwai abu dewa da suke nan, wai wani ya ce tumbin giwa, akwai abu dewa da yake cikinki da idan baki fitar ba gaskiya za ki cuci bil'adama. So kowace ya mace yanzu ta tashi ƙarawa kanki ilimi, ba ilimin kwalliya ba, wannan ba wannan ba, fiye da ilimin kwalliya, ki ƙara ma kanki ilimin da zai zama ma jama'a da amfani. To ni na ma gode Allah, office ɗin ma kanta ta sauƙaƙa min aiki na. Kaga kamar tun da aka fara National Directorate of Employment, ita organization ɗin kanta ta gane wai gaskiya mata sun fi maza, mata suna da haƙuri. In har kuna so ku ƙirƙiro abu, aikin ne babu, ba aiki, sai a ce sana'a sana'a sana'a, ma kana neman haƙuri ne ka gina shi a hankali ɗaya ɗaya, ka sa ɗaya bisa ɗaya bisa ɗaya har ka kai. Maza ba ku da wannan haƙurin. Namiji yana neman abin da zai yi yanzu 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 nan ya samu ya biya buƙata. So ko National Directorate of Employment ma ta riga ta gane da daɗewa wai mata sun fi haƙuri, sun fi ma jimrewa koyan sana'a a ko menene. So ko menene za a yi a National Directorate, a ce akan gaya mana ku fuskanci mata mo. So ko tun kafin ma namiji ne ya zauna kujerar nan kafin ni, ko shi lokacin in aka fara sai ya ce a'a mata mata mata. Sai yanzu da na zo mata suna gani na ni mace, in na fita in na je na magana ya ce a'a, in har ita ta iya yi me zai hana ni yi? So abun yana encouraging mata, suka gani sai su ma su miƙe a tsaye. Wani bai wanda Allah ya ba mace kenan. Mace takan iya yin abu 11 a lokaci ɗaya. Allah na taimako. ‘Ya'ya, ai lokacin da na fara ba a wannan kujerar na fara ba. Lokacin akwai lokaci, yara na makaranta, Allah kuma ya taimake ni yanzu yara sun yi girma. Amma duk da haka ban fasa ba. Ganin abubuwan da suke yi, duban abin da yake faruwa a gida duk yana nan. Har yau in na koma gida sai na yi abinci. In ma ban yi abinci ba, in 'ya'yan ne sun yi abinci, sai na duba, na zaga, na gani me yake faruwa a gidana, me ake ciki, me wannan ɗan yake, me wannan yake. Yanzu aikin yana da yawa. Wani lokaci ma har sai na zauna na ma na rubuta a takarda, amma ban fasa kowanne ne ba. Duka abubuwan da Allah ne ya sa a hannuna. Kuma ni ban yarda Allah zai ba mutum abin da ya fi ƙarfinsa ba. Abin da kawai za ka zauna, ka zauna kawai ka yi nazari, ka dubi inda za ka shirya su, ka bi su ɗaya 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 ɗaya. Kuma Allah ne mai ba da iko, shine mai ba da alherin za ka zagaya.
Amma dukkansu ina iya yin su duka har in gama su lafiya. A rayuwana abin da yake ban sha'awa, inda zan samu in taimaki wani, ya in bunkasa ma wani, in kama wani sauƙi. A gane ni ba nema nake wai inda zan yi wani babban abu abun a zo a gani ba, a'a. Inda zan taimaka ma mutum ɗaya, inda zan taimaka ma mutum ɗaya a nan, inda zan taimaka ma mutum ɗaya a can, don menene ya tashi ya samu biyan bukatan kansa. Ni abin da yake ban sha'awa kenan, inda zan yi taimako. In na tashi da safe ina tafiya a kan hanya, idona ina buɗewa, Allah wane ne za ka kawo in zama taimako ma wannan, in taimaka ma wannan. Wata rana ina wucewa sai ga wani tsoho a kan hanya. Na sauka, bai iya ƙetare hanya ba, ga kwano, ga motoci, ga menene. Na sauka, gaskiya ya faranta min rai. Banda haka, inda zan ga mutane su haɗa kai yana faranta min zuciya. A haɗa kai don a yi wani abu ba na son zuciya ba, ba na mutum ɗaya ba, abin da zai bunkasa ya kawo ƙaruwa ma da yawa. Wannan ma yana faranta min rai. Son rai, son zuci, a wannan kan ba na son shi, kuma ko ina na gan shi na kan yake shi ne ko ina. Ji na wani ya ce, na ga wani a banki ranar nan, mutane suka yi layi sai ya wuce je daga baya inda nake, na je na ja shi na ce fita daga layin nan, kafi wayan nan da suke nan. Ashe na daɗe ina yi, wata rana wani ya ce a'a ga maman nan mai faɗa ɗin nan. Son zuciya kan ko ina na gan shi zan yake shi. Burina na rayuwa in Allah zai bani ya zamanto ni ne na taimaki wani da wani har ya kai inda ransa yake so. Ah, tauraruwa ta, eto na yi tauraruwa guda ɗaya. Tauraruwa ta guda ɗaya ita ce Maryam Abacha. Me yasa? Lokacin da mai gidanta yake shugaban kasa, inda ta tsaya ta haskaka mai gidanta, don ni har yau a cikin zuciyana na ɗauka, na ba da gaskiya wai abubuwan da ta kikkiro su ne suka haskaka gwamnatin mai gidanta. A kome take yi tana taimakawa, tana haskaka aikin da mai gidanta yake yi a shugaban kasa. Kuma har yau in ka tafiya, kana tafiya cikin Najeriya ɗin nan, za ka gan su abubuwa da a ce Maryam ne ta kirkiro wannan, Maryam ne ta kirkiro wannan. So ita ce tauraruwa ta.
Gashi gara bari yi Ebola wash. An ce every time mun fita sai mun yi Ebola wash. Ku bani tissue. Good afternoon. How are you? I noticed that this thing, doesn't information have a file? I thought that was your personal file. Your that flat file.
Okay, Mommy, I didn't want to bring the heavy one. I wanted to make it light for you, sir.
Hi. Government business is not personal.
Okay, Mommy.
So whether it's going to break my hand, that's what I'm paying salary for.
Okay, Mom.
Dalla, tauraruwa Joyce Yarnab kenan, ma'aikaciya a hukumar ɗaukar ma'aikata da ke jihar Plateau. Za ku iya tuntuɓar mu akan shafukanmu na Facebook da kuke kalla akan akwatin talabijin ɗinku a yanzu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku. Ne ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa.